Mu ma a yanzu akan jarraban mu, kuma idan an jarrabe mu ɗin, ya za a yi mu gane cewar an jarrabe mu, kuma ya za a yi mu fita daga jarrabar da aka yi mana? Na ɗaya kenan. Na biyu, algatu malam, mutane sukan yi wani abu a tsakaninsu da junansu, ko wani ice zai jefi wani ko da makamantan wannan, sai mutum ya ce ta Allah ta fi, ta Allah ta fi ka, ta Allah ba taka ba, shikenan sai je ibaccinsa. To algatu malam, haka yi haka za a yi haka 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 mutum ya kamata yi ko kuwa? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi jarraba sai Allah ya so mutum zai gane, sai ba shi hankalin da zai gane. Sabon akwai Ubangiji yake cewa ba sa gani ne yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn summa la yatubuna lahum yazakkarun. Shekara jarabe su so ɗaya ko so biyu ba za su tuba kuma za su faɗaka ba. Kaga hankali ne babu. Da yawa yanzu idan jaraba ta zo ba kowa ne ke ganewa ba. Jarabawa biyu ce, akwai jarabawa ta wadata, akwai jarabawa ta talauci. In Allah ya ba mutum wadata to jaraba shi ya zai yi. In ya ɗora masa talauci ya ga ya zai yi. In ya ba shi mulki jaraba shi. To mu yanzu namu sai ka lura zamanin mai bakan damiya ne kusan ya taho. Mai akwai a hana masa godiya. In yana samun miliyan cika teku kullum ba su ishe shi ba, hankoro yake dandana na waɗansu ya shigo da na haramu, baya gode wa Allah. To kaga jarraba ce wannan. Me shi kuma marashi sai a hana masa dangana. Ba shi da shi amma sai ya kasa dangana, dinga roƙe-roƙe yana haran-haran to ya shiga ne fita nan, shi ma ya faɗa garari. Shi ko yawan mulki a cire masa tausayi. Kaga ko ne an jarabe shi abinda ake so ya ba shi yake ba. Sannan irin yanayi na mutum duk inda haramun take zai bi, ya shiga ya fita ya ta yi, ba in ka ce masa Allah ko lahira ce ba ruwansa da wannan. Ai kaga daga gani wannan an samu jarraba ta an canja tunanin, an canja ɗabi'u sun fara zama kuma na alhanzir. Yanzu kana kallon kuɗin ruwa, da ana ta ƙoƙarin kariya saboda mutanen sun lalace, yanzu kawai ake ma akwai ruwa kaza, kuma hakan suke karɓa. To ai fa ya lalace kuma ya ɓaci. To da hankali ake gane jarraba, kuma kowa akan abin da ya bashi jarraba shi Allah subhanahu wataala. In ya ba mutum ilimi jarraba shi, zai yi iya ƙoƙarinsa a ga girman Allah, ko ka zai ƙoƙari ne ya sa ya wa shekarsa inuwa da ya ji daɗi. A jarraba. To in mutum ya ilimi yana ƙoƙarin ya tara kansa girma, ai ba ilimi. Ai mai ilimi abin da zai ƙwaya ɗaya ne tak, ya iyayensa a san girman Allah kawai, shi kenan abin da za ka yi. Ba banta wannan ba wani abu da ake nema a kanka. Amma in kai wani abu daban wani, to kanka kake gina, ka bar wanda ya baka ilimin ba a kansa kake ba, ko baka yaƙi a kansa. Daman ya baka ne don ka yaƙi a san girmansa subhanahu wa ta'ala. Annabi alaihi duk haka suka yi, malaman farko duk haka suka yi. Za su tsaya tsayin daka sai an san girman Allah, ba sa saurara wa kowa. Kuma ko mai mulki ko mai nasa za su gaya masa, amma ba kuma sa hangoran mulkin. So ba sa buƙatar ka ba su mukami, ba sa buƙatar su ka ja su a jika. Abinda suke so nauyin nan da Allah ya ɗora maka za su yi iyayensu sai ka ɗora a kai. Haka suke kawai. Abu Hazim a zamanin Bani Umayya malami ne, sai ya zo ya tadda khalifa ya gama ɗawafi, an sa masa karaga a farfajiyar wannan ƙursin na Ka'aba, ana zuwa ana ta gaisuwa, shi kuma yana wucewa. Sai kashi ya taho. Da khalifa ya hango shi, balarabe ne amma kuma fatarsa baka, baƙi ne, sannan ko mai ɗan ruwa, hannunsa ɗaya a kambale, ƙafarsa ma ɗaya a kambale, Idansa ɗaya kuma a liƙe, yana jefa ƙafa, yana jirgawa. Da ya taho, khalifan da kansa ya sauka daga karaga ya ce zauna, sai khalifan ya komo ƙasa. Malami ne. Sai ce khalifa, ina maka nasiha, ka kula da masallacin Maka da Madina, ka tabbatar ka inganta su. Sai ce in Allah ya da zan yi. Sai ce ina jan hankalinka ka kula da 'ya'yan muhajiruna da ansaru, domin iyayensu su suka yi yaƙi suka taimaki annabi sun musulunci ya kafu har kai ka zama khalifa, kar ka wa 'ya'yansu su tozalta. Ya ce zan yi. Ya ce khalifa, ka kula da al'ummar annabi alaihi salam, annabi na san al'ummar, kar ka bata te kuka, ka share wa al'umma hawaye. Sai ce zan yi. Sai ce malam, kai ko me kake so? Sai ce ni sai dai Allah. Sai tashi tafiyarsa kawai. Shi kenan. Ibn Shahabu Zuhuri malamin Imam Malik ne. Sai ya zo wajen Khalifa Sulaiman, sai tadda malum fada su suna ta zuga shi, suna daddada sarki akan ɓanna. Ka san mugun malami zai dinga daddada mai mulki akan zalunci, ta daddadarsa akai don ya samu shiga. Suna ta daddada, sai ce ai sai khalifa kun yi sa'a tunda ku ne khalifofi, ai a lahira ba kaza. Ibn Shahabu Zuhuri ce to khalifa, tambaye ka zan yi, da khalifa falan ɗaya da khalifa annabi wanne ya fi? Sai ce khalifa ne. Ce to ka ji abin da Allah ce, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fa kun bainan nasi bil qist wala tattabi il hawa. Haka Allah kakka bi son zuciya, yaga wani mabannaci zai sa kai ka baro, kar ka ɗauki zancensa. To amanar malami kenan. Akwai lokacin da Abdullahi al-Abbasi ya yi kisa, ya kasa mutum ya kai 30,000 a Dimashka, ya so masallaci ya zauna, sa masa karaga, ya ce wannan abin da ne akwai wanda zai iya gaya mun gaskiya a kai? Aka ce akwai. Ce waye shi? Aka ce Auza'i. Ce ku kirawo shi. Yana zaune a masallaci an kewaye a inda yake kawai rumfa aka haka aka yi da masu kawai, wannan ya yi haka da nasu wani haka, shine hanyar da za ka wuce. Kwararo aka yi amma da masu aka ce wuce zai tar da khalifa. A lokaci juyin mulki ya yi, ya kau da Bani Umayya. Ai asafa ne yi wannan abun, ai asafa. Sai ya ce har gafarta malam, an ji abin da muka yi? Ce na ji. Ya ce me za ka ce? Sai ce Ubangiji subhanahu wata'ala a shara da ya ko annabi alaihi salam yana cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda salas. Jinin musulmi bai kamata a halitta a zubar da shi ba sai ɗayan uku. Idan Allah ya sa dukkaninsu sun yi ɗaya daga cikin ukun nan, ka karkashe su kayi daidai. In ko ba su yi ba, ka karkashe su, jinin su ya rataye a wayanka, sai Allah ya kama ka. Ya ce abin da zan gaya maka, ce kaga tafiya ta. Sai ya ɗauko kuɗi a ɗaure, ya ce ungo, ce ba na so. Sai wani na kusa ya ce zari'a ike nema, ɗan dalili yake nema, ƙiris ya kisan kai, don abin da yake damunsa kenan. Shi daga cikin matsaran ya ce ɗan wato ma ya fake da agana yake so zai yi. Da ya ji haka, don kai idan ya kuɓuta, sai ya sa hannu ya karɓa. Da ya karɓa sai ya kwance na kusan sojojin ya dinga dintsa ya ba, sai da ya ba su gaba ɗaya yadda jakar kawai tafiyarsa. To amanar malami kenan, zai faɗi gaskiya, zai nusar, zai kwaɓi mai mulki, duk abin da zai cuce shi zai nuna masa. Dan duk wannan abin da suke dan shi suka yi, ba ƙiyayya ba ce, ba cin mutunci ba ne, maslaharsa ce a ciki. An fahimta? To mamana ce ya yi balliguna risalati rabbihim, za su wakilci annabi alaihi salam a isar da sako a madadinsa alaihi salam. Duk abin da Allah ya ba mutum ai wannan ne. Eh, baga in aka baka tamakuni, aka ɗan ƙadarinka, aka ɗora ka kan al'umma, ai abu biyu ne. Yanzu dukkaninmu nan wanda da ya ɗauko kuɗinsa naira ko ƴar ɗari ɗari ko ƴar 50 ko ƴar 500 ko ƴar 200 ko ƴar 1000, zai duba ya ga fuska biyu ce da ita, kowace da zane. To idan Fuska ɗaya babu, ba inda za ka je a karɓa. Duk wanda Allah ya ba wani abu to wannan ya masa. Akwai baiwar, akwai kuma amana da take cikinta, shine fuska biyu. In aka baka mulki, duk inda ka je sai an girmama ka, duk abin da ka ya yiwu, to wannan fuska ɗaya kenan. Fuska ta biyu kuma shine ka riƙe wa Allah amanar da yake so. Allazina in makkannahum fil ardi, ya ce aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari. Wannan shi yake nema. Wancan sun samu, wannan ma sai sun yi. In aka ba malami ilimi, ya yi karatun, ya samu, zai karanta ya gane i komai, a kuma girmama shi, to dole kuma ya tsaya sai an san girman Allah. In aka ba mutum kuɗi, an ba shi ne ba nasa shi kaɗai ba, saboda haka zai taimaka wa bayan Allah ya fidda su daga matsaloli. Duk wani abu da ya taso wanda za a yi na wannan zai ƙoƙari ya warware, to shine aikinsa. In yana da na kusa da shi suka yi masa almundahana suka ƙi gaya masa, to sai su tafi wuta. Domin wala yahudduna ala da'amil miskin, ko wala yahuddu ala da'amil miskin, baya kwaɗaitar akan a ci da talaka. Wanda yake kusa da shi ma bai ce ba sai ya tafi wuta, an tanade ta saboda shi. To wannan shine amana. Duk wanda aka bashi wani abu to kuma an bashi amana. Wanda aka bashi ɗa, huce takaici ne, hutu ne, ado ne, to kuma amana ce sai masa tarbiyya. In ya karɓi ɗan ya ba shi daɗi, ya ji komai, ya shagwaba shi, to ya bar ɗaya fuskar. Kuɗinsa fuska ɗaya ce, ɗaya fuskar ba zane. Ba zane. Dole sai ya yi ku anfusakum wa ahlikum nara. Ba shi wannan kuma ya ɗora shi akan wannan. To sannan shi yasa Annabi alaihi salam yake ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wa rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Wal waladu fi mali abihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal gulamu fi mali sayyidihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. In mutum ya ɗauko yaro ya saka shi a kanti, to amana ta hau kan yaron, sai ya kiyaye masa. In ɗa ne mahaifi ya ɗora shi akan dukiyarsa, shi ma amana ta shiga. Mace a gidan mijinta, duk abin da zai gudana a gidan dole haƙƙi ne a kanta sai ta kula da tsaro da wane ne da tsafta da tattali da labari, komai ta tattare ta sanar da mijin, amma a yi masa dungu baya sanin abin yana afkuwa, ta ci amana. To wannan shine komai ka sani Allah ya baka, to akwai mas'uliya sai ya tambaye ka a kansa. Ko ruwan sanyi mutum ya sha, sai an tambaye shi, la tus'aluna yawma izin anin na'imi. Shi yasa sai na Umar idan ya sha ruwan sanyi sai ya fashe da kuka.
Sai na Umar.
Eh, kuka yake. Ya ce Allah ka sa ba iya shan mu kenan ba. Akwai waɗanda in sun gama shan ruwan sanyi a nan an je can su kuma an hamima. Faƙada an a'ahum. Ruwan zafi ta fashe shi za su dinga shi ba idan da za su samu wancan. In ya sage su, amin, in ya sage su, yugasu bi ma'in kalmuhuli yashwil wujuha bisa sharab wa sa'at murtafaqa. Akwai wanda har abada aka zai shiga can. In ka sha ruwan sanyi ka tana wancan. Ka tsaya ka ba Allah, kada waccan ta samu mutum. Allah ya kiyaye mu. Rayuwa sai da hankali. Sai da hankali. Wala. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma tambayar ta haka kai da kuma wanda ana masa alwashi ko a ce za a jefe shi, ce ta Allah ba taka ba. To shi wanda zai jefa ne bai kamata ya yi ba ai. Ko me yayi wani ba abin da zai ƙara arzikinsa, kuma rayuwar waccan ba za ta rage masa komai ba, ya yi shirme. Amma in aka yi wa mutum alwashi ba zai ce ta Allah ba taka ba, dole ya tashi tsaye ya nemi taimakon Ubangiji ya ba shi kariya subhanahu wataala. Irin wanda mutane suke je kwanta ya bacci da saleba ya shantake har muƙi ya ci masa, wannan kuskure ne da raguwar dabara. In ana yin mutum alwashi to ya tsaya, ya tashi tsaye, domin a ƙiyayya ba raha. Don mutane su san wannan, a ƙiyayya ba raha, ba raha. Ina, ai duk wanda ya nuna maka ƙiyayya to kar ka ɗauka da wasa ne. Ko mun ƙanƙantar ta. Ai ba raha a ƙiyayya.
Babu raha.
Ba raha. Da ka ji ta ta fito ta nemi tsari gurin Ubangiji ga wanda ya zo ya nuna maka wannan. Tsaya tsayin daka ka roƙi Allah ya maka maganin sharrinsa. Kar ka roƙi Allah ya karya shi ko ya masa wata uquba, a roƙi Allah ya kare ka daga sharrinsa, shi kuma Allah ya gyara halinsa. Duk tasirin da zai iya samu A kanka Allah izara tasirin har ya gama rayuwarsa, kai samu nasara. Shi kenan abin da za a yi. Amin, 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 amin. An gama?